أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com, da kuma shafinmu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau dai muna Asabar ne, 9 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1443 bayan jira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 16 ga watan Oktoba na shekara ta 2021. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shehin malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar-Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda kuma a koda yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wani al'amari wanda da yawa daga cikin mutane a yanzu ba sa ɗaukan shi a matsayin komai, tare da cewa kuma komai ɗin ne, tare da cewa yana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuka da Allah subhanahu wata'ala ya hana muminai aikata su, wato shine cakuduwar maza da mata a wuri guda. Wannan wani abu ne wanda haramcinsa a bayyane yake. Kowane musulmi matuƙar dai ya fahimci musulunci to zai san cewa Allah subhanahu wata'ala ya haramta maza da mata waɗanda ba muharramai ba, ajinabai, a ce sun haɗu sun cakudu sun gauraya da juna a cikin kowane irin al'amari. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo muminai maza, ya kira muminai mata, ya umarce su da cewa su kame ganinsu, su rintse ganinsu daga ganin juna ba tare da wani izini ko wani dalili na shari'a ba. Allah ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, har zuwa ƙarshen aya. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ya ku, wato ka gaya wa waɗanda suka yi imani. Allah subhanahu wata'ala ce a gaya ma waɗanda suka yi imani da cewa su kame ganinsu, su rintse ganinsu daga kallon matan da ba su halatta gare su ba, su kuma kiyaye farjikansu. Allah ce zalikum azka lakum, wannan shine yafi muku wato tsarki. Zalikum azka lahum, wannan shi yafi musu tsarki, shi yafi tsarkake zuciyarsu, shi yafi tsarkake halayensu da nagartarsu da zamantakewarsu. Allah ce inna Allah khabirun bima yasna'un, lalle Allah masani ne ko kuma cikakken sani ne game da abin da suke aikatawa. Sannan aka ce su ma mata a gaya musu cewa yaghdudna min absarihinna, su ma su rintse ganin su, su kiyaye, wato su kame ganin su, wa yahfazna furujahunna, su kiyaye farjukansu, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kasu mai wato bayyana adansu sai ga mazajensu na aure ko ga iyayensu ko ga 'ya'yansu ko ga 'ya'yansu, har zuwa ƙarshen waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya rattaba ya ambata a cikin wannan ayar. Kaga wannan ƙarara Allah subhanahu wata'ala yana kira ga muminai maza da mata, kuma aka kirawo su da sunansu na imani, saboda sai wanda yake mumini ya yarda da Allah, ya yarda da manzo sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da ranar lahira, ya yarda da hisabi, akwai aljanna akwai wuta, shine wanda zai kiyaye wannan umarni. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce a kira mu'mini waɗanda ba su yi imani da Allah ko ba su yi imani da manzo ba ko ba su yi imani da ranar lahira ba, dama ba a tunanin za su kiyaye wannan doka. Saboda ka kai a matsayinka na mumini da kai imani, cikakken imani, ya kamata ka saurari wannan doka kuma ka kiyaye ta. Idan aka ce maza su kiyaye ganinsu, su tsintsa ganinsu, su kame ganinsu Daga kallon matan da suke ba halaliyarsu ba, matan da ba muharramansu ba. To kaga ashe ba maganar a ce an yi cakuɗe ɗaya ne, an gaure da juna, tunda ta yaya za a samu ghaddul basar, namiji ya kame ganinsa daga kallon macen da ba tashi ba, macen da ba muharramarsa ba, kallo na sha'awa, idan har za a yi gaure da juna a cakuɗe da juna? Kaga wani umarni ba zai taɓa ɗabbaƙuwa ba, ba zai taɓa aikatuwa ba, domin babu yadda za a yi namiji da mace waɗanda kuma ba muharraman juna ba, ba kuma matarsa ba, a ce ya gaure da ita, ya cakuɗu da ita, ta caɓa kwalliya, ta caɓa ado, a ce kuma a irin wannan zai iya ɗabbaƙa wannan faɗar Allah subhanahu wata'ala. Kaga ba sai yiwu ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce yin hakan kuma shine tsarki gare ku. Wato mumini ba zai tsarkaka ba ta fuskar tsarkin zuciya, tsarkin hali, tsarkaka ta fuskar zamantakewa, a samu al'umma mai tsarki, matuƙar ba za a kiyaye wannan umarni na Allah ba. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al'ainani tazniyani wa zinahuma an-nazar, wal yadani tazniyani wa zinahuma al-batash, wal udhnani tazniyani wa zinahuma as-sam', wal rijlani tazniyani wa zinahuma al-mashi, wal farju yusaddiqu dhalika aw yukazzibuhu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainani, idanuwa biyu sukan yi zina, zinar tasu kuma shine kallo. To kallo na sha'awa, kallon da mutum zai yi wa matar da ba tashi ba, kallo na sha'awa. Hakanan kunnuwa suna zina, zinarsu shine sauraro, yayin da zai saurari murya ta matar da ba tashi ba, sauraro na sha'awa. Hakanan hannaye suna zina, zinarsu shine tabawa, yayin da mutum zai taba matar da ba tashi ba, ba muharramiyarsa ba, dole ne wannan tabawar za ta iya haifar masa sha'awa tare da shi. Hakanan kafafuwa su ma suna zina, zinarsu shine ya ɗau kafarsa ya je inda zai aikata zinar. To kaga waɗannan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wasu da zina, ba dan komai don a nuna maka cewa laifi ne babba, da cewa ba kai zina wacce ake yi wa haddi ba, to amma kuma su ma kiransu da wannan sunan yana nuna maka abu ne masu aibi, masu muni ƙwarai da gaske. Da ba su da muni, Annabi zai kira wasu da suna zina ba. Zina babu yadda za a kalle ta da kyakkyawan kallo ko mata kyakkyawar fassara. Saboda ambatar su da kwatanta su da zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin wani alama ce da take nuna cewa kabira ce daga cikin kaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta sa turare a jikinta ta fita ta wuce ta gaban maza dan kawai su ji kanshinta, Annabi ce fahiya zaniya. Idza sta'tarat al-mar'a wa marrat biqaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya. Haka Annabi ya kira ta. Sai da za ta sa turare ta shiga cikin, ta wuce ta gaban, ba wai ta ma gaure da su ko ta cakuɗa su ba, ta wuce ta gaban su suna jin kanshinta. Annabi ce wannan matar mazinaciya ce. To idan ya zanto wucewa ma kawai yayin da ta yi ado har ta sa turare, turaren kanshin turarenta yana tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci ta da suna zaniya. Shi yasa a wasu ruwayar ma zaka ga masu ruwayar ma har ganin girman abin suke, sai a ce ya ce fahiya kaza wa kaza, fa qala isman qabihan. Annabi ya ce kaza da kaza ce, ya faɗi wani suna mummuna, shine wannan zaniya din. Wasu masu ruwaya suka fito da sunan ƙarara, fahiya zaniya. To in ya zanto an hana ta wucewa ma da kayan ado da turare a jikinta ta gaban maza, ina kuma musulunci zai halatta masa ta gauraya da maza, ta cakuɗu da su, gauraya da maza a gurin biki ko gurin aiki ko gurin karatu. Duk waɗannan dukkan su ikhtilat ne, gauraya ce wacce musulunci bai halatta ta ba, musulunci ya haramta ta. Ka duba a cikin masallaci inda yafi ko ina tsarki, wanda mutum zai je saboda ibada, zai je saboda Allah, khairu biqa'il ard shine masallaci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafi alkhairin bigire a bayan ƙasa, Annabi ce masallatai. Amma ka duba a cikin masallatai, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce khairu sufufir rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. Annabi ce mafi alkhairin sahun maza sahun gaba, mafi sharrin sahun maza sahun ƙarshe. Ya ce to haka nan su ko mata mafi alkhairin sahunsu sahun ƙarshe, mafi sharrin sahunsu sahun farko. Me yasa wancan ya zama mafi alkhairi sahun farko ga maza, sahun ƙarshe na mata? Saboda tazarar da take tsakaninsu.
Waɗannan suna sahun farko, waɗannan suna sahun ƙarshe. Su kuma waɗannan saboda kusancin juna, duk da ba a gauraye ba, amma kasancewar waɗannan su ne a farko, waɗancan kuma su ne a ƙarshe, kaga kusancinsu ya fi na waɗancan. Annabi ya kira su sharru sufufin rijal. To in ya zanto wannan masallaci ne na farko, shine gurin da ya fi ko'ina tsarki, ya fi ko'ina tsarki, ya fi ko'ina alkhairi a bayan ƙasa. Sannan kuma ya kasance waɗanda suka zo gurin za su yi wata ibada da tafi kowace ibada da ake da gaɓoɓi, ita ce sallah. Duka wata ibada da mutum zai da gaɓarsa, sallah ce gaba. To sun zo domin su yi wannan ibada da take ashraful ibadat, ibada tafi kowace. Sannan kuma sun zo da izini, matan sun fito da izini, ba ma haka kawai suka fito gaba gaɗi ba, a'a, sun fito da izini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa idan ɗayan ku matarsa ta nemi izinin sa ta zo masallaci sallah, kada ya hana ta. Annabi ya gargaɗi maza cewa kar su hana matan su zuwa masallaci, saboda matar ta zo da izini, wanda shi ko namijin ma so ake lalle lalle ma ya zo. To amma duk da haka musulunci bai yadda a samu gauraya ba, har ma ya zanto ma wanda za su fi nesa da juna a irin wannan yanayi aka nuna cewa sun fi lada. Duk cewa duk suna da lada, dukan kusu kuma ba su aikata laifi ba, amma sai ake nuna maka cewa yayin da aka fi nisa da juna an fi lada. To saka ga cewa ashe musulunci ba zai taɓa yadda da wani abu ba da za a zo a ce a gaure maza da mata ana yin sa, musamman yanzu yadda muka ga abubuwan sun ɗau salo a bukukuwa, ba za ka tantance bikin musulmi ba da waɗanda ba musulmi ba. Irin yadda za ka ga matan musulmi, wasu matan aure sun caɓa ado, adon da ko a gidanta ba za ka same ta ta irin wannan adon ba, a gaban mijinta, tare da mijinta ba za ta yi wannan adon ba, amma za ta cancara ado, ta sa gwalagwalai, ta shigo cikin taro da ya haɗa maza da mata, kuma a zo a daidai lokacin ana kaɗa gurumin shaiɗan, ana kaɗa mizmaru shaitan, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, duka wata sifar jikinta tana nunawa a lokacin. Ta yaya za a yi musulmi wanda ya yarda da Allah da ranar lahira ya yarda cewa wannan abin da ake ba saɓan Allah a ciki? Kuma a daidai wannan lokacin da ake wannan, in biki ne, in aure ne ake yi, bikin aure ne ake yi, wai a lokacin kuma fata ake Allah ya sa albarka a auren, fata ake su samu zaman lafiya, fata ake su samu zuriya tayyaba, fata ake Allah ya kawar da fitintinu tsakaninsu, ya sa musu fahimtar juna. To ta ina za ka roƙi Allah a cikin saɓan Allah? Kana cikin saɓan Allah, abin ka assasa shi a cikin saɓan Allah tun farkonsa har ƙarshensa. An zo ana wani free wedding, mutum ya zo ya yi hoto da wadda ba ta zama halar da shi ba, ce ai free wedding pictures ne, an yi hotuna ne kafin aure. Ka gan shi kusa da ita, wani lokaci ma ya riƙe wani ɓangare na jikinta ko ta riƙe ɓangaren jikinsa, sun caɓa ado, sun yi hoto, sun saki, kuma suna jiran in sun yi aure Allah ya sa albarka a aurensu, haka suke zato. An zo kuma bayan an ɗaura auren, ko ma kafin a ɗaura auren, a zo a shiga bukukuwa inda za a tara maza da mata, a ci ado, a ci kwalliya, uban amarya ya zo, uwar amarya ta zo, uban ango, uwar ango, a zo a yi wata kujera, a zo a ɗora su a kai bayan sun ci ado, sun cancar ado. Kuma duk a cikin a zuwan duk masu yin waɗannan musulmi ne, ba wai arna ne suke shi, musulmi ne. Kuma a gama su ce wai Allah ya sa albarka a cikin wannan auren, ko Allah ya ba su zurriya ta gari. Amma fa gashi akan abin da aka assasa shi, ussisa binyanahu ala ta'ati shaitan. An assasa ginin abin akan yau shaidan biyayya, ba assasa shi ala taqwa min Allah ba, akan tsoron Allah. Babu shakka wannan ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin zunubi ba ne, ba ƙaramin keta alfarmar Ubangiji ba ne, keta haddin Ubangiji ne. Ubangiji karara yayi umarni da cewa namiji ya riƙe, ya kiyaye kallonsa, mace ma ta kiyaye ganinta. A irin wannan yanayi ina magana kiyaye gani? To abu shakka idan muna so rayuwarmu ta yi albarka da ta zurriyarmu, abin da za mu haifa, Mu ga albarka a ciki, to babu shakka sai mun kiyaye dokokin Ubangiji. Idan muka kiyaye dokokin Ubangiji, shi kuma shikenan sai saukan mana da albarkatunsa ta ko'ina, ta sama ta ƙasa, duk sai albarkar ta same mu. Amma matuƙar za mu bar hanyar Allah, za mu riƙa saba masa, kuma a lokaci guda mu ce muna so mu ga alheri, muna so mu ga albarka, muna so mu ga zaman lafiya, ba zai yiwu ba. So an wayi gari gauraya tsakanin maza da mata ana ɗaukar sa ba komai ba. La a makarantunmu, sama manyan makarantu, maza da mata a gaure ake. Wanda wannan yanzu haka a ƙasashen da ake kallo ana kwaikwayo, su ma sun fara gane illar wannan. Sun yi bincike sun gane cewa akwai ci bayan ilimi ƙwarai da gaske yayin da aka haɗa maza balagagu da mata balagagu a guri ɗaya ce za su yi karatu. Akwai ci bayan ilimi hatta kai yanzu haka ƙasashen Amerika, ƙasar Amerika da ƙasashen yamma ana ware wasu makarantu na maza zalla, na mata zalla. Ba don kuma saboda yadda aka kula cewa ilimin ya fi nagarta idan kowane jinsi ya zanto yana tare da ɗan uwansa, sun fi tsayawa su ba da hankalinsu, su ba da tunaninsu, su cire dukkan wani wargi da wasanni daga zuciyarsu, tsaya su yi karatu. Yayin da aka haɗa jinsi biyu a guri ɗaya kuma aka gauraya su, aka cakuɗa su cikin wata kama da wata sutura ma da bata dace ba. Saboda ka kaga ashe dole sai an tashi tsaye wajen an gyara wannan. Mu musulmi mu muke da koyarwa, cikakkiyar koyarwa, ko da yake su ma waɗanda suke bin addinin Kiristanci haka addinin su ya koya musu, mace ta yi shiga mai kyau, ta kame kanta. Wannan shine abin da yake cikin rubuce a littattafansu. To amma tunda suka raba rayuwarsu da addinin su, rayuwarsu daban a waje, in addinin su sai sun shiga coci sannan sai addinin, amma suka fito kuma kowa abin da yake so. Mu musulmi ba haka ba ne. Mu musulmi, qul inna hayati wa nusuki, in qulna hayati wa mamati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wata'ala cewa yayi mutum musulmi ya sallama duka da rayuwarsa da mutuwarsa da ibadarsa gaba ɗaya ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka kaga ashe musulmi da ya yarda da wannan ba zai taɓa gamsuwa da irin rayuwa irin waccan ba, tunda shi yana da wata koyarwa, yana da wata koyarwa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora shi akan ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu tarbiyya akan sa. Saboda haka dole ne sai an tashi an yaƙi wannan abu, an yi ƙoƙarin an gyara. A da can abubuwan ba su yi caɓewa suka lalace irin wannan ba. Za ka samu ko da ana biki za ka samu maza zalla, mata zalla, amma yanzu an gauraye, an cakuɗe, ga kyamarori da ake da su, kowa yana da kyamara a hannunsa. Saboda haka za a ɗauko mata suna rawa tsirara tsirara, kasiyatin ariyat, kasiyatin ariyat, sun shiga gasu da shiga amma kuma a tsirara suke, kuma ka je su suna ambatan sunayen musulmi a tsakaninsu, amma musuluncin gaba ɗaya ba za ka gama alamarsa a ciki ba. Haka dole ne mu gyara wannan, musamman ma irin wannan lokaci da muke gamuwa da ƙalubale iri-iri, ƙalubale na rashin zaman lafiya, ƙalubale na rayuwa, tsadar rayuwa da halhalu da suka bebe mu ta ko'ina, a lokacin da muke da buƙatar mu ƙara kusantar Ubangiji, mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, mu ƙara neman yardarsa da neman kusancinsa, domin wannan ne zai sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zama ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana gyara a cikin rayuwarmu. Allah ya samu dace.
To amin su amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko yau ta zo daga wanda yake cewa malam yana tambaya ne akan irin slot na admission da ake baiwa malamai na makarantu, musamman ma makarantu na kiwon lafiya. Ya ce idan aka baiwa malami slot ɗaya ko biyu, sai ya sayar da duka biyun ko kuma ya sayar da ɗaya ya yi kyautar ɗaya. Shi ne ke tambaya malami ne hukuncin irin hakan a musulunci.
Wannan akwai ayar da na karanta, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ce da sallata da yankana da rayuwata da mutuwata duk ta na Allah ne, la sharika lahu wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Kana tambaya game da slot da ake bawa malamai a makaranta, ma'ana su kawo ɗalibai da suke ganin za su yi karatu a matsayin kyauta, haka ne?
Haka ne.
To sai su sai da ma wasu.
To idan ya danganta da yadda dokar makarantar take. Idan ya zanto slot ɗin da aka bashi, an bashi ne a matsayin cewa wannan mallakinsa ne, yana iya sayarwa ma in ya ga dama, ma'ana ya sayar ma wani ya ba waɗansa. Sai dai kawai abinda ban sani ba, in ya sayar masa slot ɗin, ma'ana shi zai riƙa karɓar kuɗin makarantar yaron ko kwame, yaya tsarin ya yake? Da ya kamata a sani, idan kawai slot ɗin zai sayar masa, ma'ana kuɗin registration da waye da za a yaron ya zama ɗan makaranta, shi kenan shi zai bashi a matsayin ya sayi wannan, ko kuma a'a, albashin abin kuɗin makarantar da za a riƙa biya wa yaron shi ya riƙa karɓa yana sa aljihunsa har zuwa abin nan. Yawanci makarantu suna yin wannan domin taimakawa su ma'aikata a ƙarƙashinsu, ba don kuma da in suna da 'ya'ya ko wasu 'yan uwa waɗanda suke ganin suna buƙatar karatu ba su da halin yi, a kawo su a ba su ilimi kyauta. Wannan shine manufar makarantar, ba wai manufar makarantar ta ƙara wa shi malamin wani kuɗin shiga ba. A ta taimaka masa idan akwai wani nashi ko 'ya'yansa ko kuma 'ya'yan uwansa ko ƙannansa waɗanda suke da buƙatar karatu ba a da yadda za a yi da su. Wannan shine manufar. Saboda kaga in ya zanto zai je ya sayar ya karɓi kuɗin ko a riƙa bashi kuɗin, kaga wannan manufar da ita makarantar ta fitar da slot ɗin saboda shi ya bai a cin masa ba. Kuma duk wanda yana daga cikin rushewar al'ummar mu da shigar rashin da'a da ta riga ta yi kakatutu a cikin kowa. Kowa tunaninsa kawai zai samu kuɗi, ba wani tunanin insaniya cewa ya wani abu don ya taimaka ma wani ɗan uwansa mutum, ballantana ma ana magana ɗan uwa na jiki wanda yake buƙatar taimako a yi abin da za a taimaka masa. Ita makaranta ta yi da kyakkyawar manufa da kyakkyawar niyya don taimakon waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, amma shi maimakon a yi a samar da wannan abin tare da shi a taimaka, shi kuma ya karya wannan manufar, tunda ya sayar ya riƙa karɓo wasu kuɗaɗe, ko da bai kai kuɗin da makarantar take karɓa ba. Almuhim dai bai zama wannan slot ɗin ya tafi inda ake buƙata zuwa ga wani talaka ko ɗan wani talaka wanda ba zai iya ɗaukar nauyin ɗansa ba. Saboda haka irin wannan ba abu ne da za a goyi bayansa ba a shari'ance, wani abu ne da ya kamata a duba shi, kuma mutum ya ƙoƙarin ya ga cewa dukkan wani abin da aka fito da shi da wata kyakkyawan manufa ya ba da gudunmawa wajen tabbatar da wannan kyakkyawan manufar, ba ya yi ƙoƙarin yadda zai lalata ita wannan manufar ba saboda buƙatar su yau da gobe.
Na'am. To sai wani yake cewa malam shi yana neman shawara ne, yanzu haka yana karatu a ƙasar Amurka. Ya ce to ya taɓa ƙara wa iyayensa kuɗin makaranta a baya, amma yanzu ya ji tsoron Allah kuma ya yi nadama har ma ya tuba. Shi ne ke tambayar malam, shin wancan ƙarin da ya musu a bayan zai mayar musu ne idan ya samu? Idan kuma ba zai biya su ta wace hanya ya kamata ya biya, domin yana tsoron bata alakarsa da iyayen nasa?
Tabbas zai mayar, tunda ba haƙƙinsa ba ne. Abinda duk ka ci ba bisa haƙƙi ba, ba naka ba, ba mai shi bai mallaka maka ba, ko da mahaifinka ne, ko da mahaifinka ne, in ta ta hanyar ha'inci ka karɓi wani abu, ka karɓi wani abu nashi ta hanyar ƙarya, bai halatta ka ci wannan abu ba. In kuma ka ci, ka ci haramu, dole kuma wannan haramu ɗaya yana wuyanka. Saboda haka in kana gaba za ka iya bayar masa ƙarara ba, to ka san dai hanyar da za ka bayar masa da wannan kuɗin. Kana da hanyoyi, musamman ma mahaifi, kana da hanyoyi da yawa da za ka iya mayar masa da kuɗinsa ba tare da ka bayyana masa cewa ga dalilin mayar masa da wannan kuɗin ba. So kai ka san dabarar da za ka yi, yadda ka yi dabara ya ƙara maka, haka za ka yi dabara kuma ka mayar masa da wannan kuɗin. Ba dole ne ka gaya masa cewa ga hanyar da abin da kai masa a baya ba, domin watakila wannan zai sa kuma har abada ba zai ƙara amince maka ba. Duk sanda ya tuna wannan, to duk magana da ka faɗa sai ya shakkar ka da su cewa ƙarya kake yi. To gudun kada hakan ta zo ta faru, kana iya barin abin a ranka, amma dai ka samu hanyar da za ka isar masa da wannan dukiya ta koma hannunsa.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, mutum ne yake da mahaifi kuma suna yawan samun saɓani da mahaifin nasa, yana ɓata masa rai. To shine ƙarshe mahaifin yake cewa ya sallame shi daga cikin 'ya'yansa. To shin hakan yana nufin cewa ɗan ba zai gaji wannan mahaifin nasa ba?
A'a, wannan gado mahaifi ba shine yake ba wa ɗansa gado ba, ballantana ya ce ya hana shi gado. Wannan Allah subhanahu wataala shi ya ba wa, ya raba gado, ya ba wa kowa nashi kaso cikin waɗanda za su yi gado. Saboda haka wani ba zai iya hana wani ba, in ba shari'a ce ta ce wani ba zai ci gadon wani ba. Kamar mutumin da ya kashe Wanda zai gada saboda ya ci gadansa, wannan ba zai gadansa ba. Sai sa cikin waɗanda ba sa gado za ka jance alƙatil, wanda ya kisa, wato ya kashe wanda za a gada ɗin, to wanda ba zai ci gadansa ba. Amma ba haka ba, ba abin da zai hana a bashi gadansa, ko da ya ce ya kore shi, wannan ba zai zama ya kore shi daga haƙƙin da Allah subhanahu wataala shi ya danka masa ba, ce yusikum Allahu fi auladikum. Haka shi Ubangiji shi ya danka gadan, ya ce gashi na wannan ne. Lokacin da mamaci ya rasu, dukiya kuma yanzu ba tashi bace, saboda haka ba shi da wani abin da za a ce nashi ne ya yadda wani cika, in banda abin da za a fitar da na wasiya da kuma abin da za a yi masa sutura da kuma basussuka da ake binsa, sauran kuma sun zama na magada ne.
To sai shi kuma ne ke cewa, malam, shin ya hukuncin likitan da ya yi allura ta zubar da ciki ga mace sai kuma ta mutu kafin cikin ya zube?
Ya yi kisan kuskure, kuma dole zai yi kafara, zai biya diyar abin wanda ya kashe, zai biya diyar ita matar da ya yi kisan, duk da cewa diya tana akan alƙaƙila. Ita diya kisan kuskure ko diya ma duk aka ce diya, to kusan wanda duk suke da dangantaka wato da shi wannan wanda ya kisan kuskuren, su za su haɗu su tattara diyar. Ba wai shi kaɗai ake cewa tattara diya ba. San diya wajen raƙumi 100, abin nan, ya za a yi mutum ya iya, ko shanu 100, ya za a yi mutum ya iya ba da su shi kaɗai? Saboda haka dole ne sai ya haɗa da waɗanda suke danginsa, ‘yan uwansa wanda za su ci gadansa in ya mutu, su za su haɗu su ba da diyar. To sannan akwai kafara, azumin kafara na wata 2 a jere da zai yi, shaharai ne kamilai, shaharai ne mutatabi'ain, wata 2 a jejjere ba tare da ya datse ya yanke wannan azumin ba, sai in akwai wata larura ta shari'a ko rashin lafiya da ba zai iya yin azumi ba, ko kuma abin nan ya bijiro, ranar sallah ta bijiro da ba a yin azumi a ranar sallah, ko kuma in mace ce al'adarta ta zo da ba ta yi azumi a cikin al'ada. Amma in ba wannan ba, duk ba zai iya yanke azuminsa ba, sai ya yi abin da sai ya yi wata 2 a jere a jere. To ne shine. Sannan kuma ya ci gaba da istighfari da neman gafarar abin da ya yi niyyar yi. Shi kansa wannan zubar da cikin da ya niyyar yi dai ba wani abu ba ne wanda yake na larura, shari'a ta yadda a irin wannan yanayi a zubar da ciki. To haka kawai wata suke zuwa su je su yi lalata, in sun yi ciki shi kuma ya zubar, in sun yi lalata sun ciki ya zubar, kaga ya zama mai laifi a nan. To sai istighfari akan wannan laifin nashi.
To sai mai tambaya na gaba, shi kuma yake cewa, malam, shin akwai nassin da ya hani game da aski gemu?
Na'am, ga shi hadisai, hadisin Abu Hurairah, hadisin Ibn Umar, ga sana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yafu shawarib wa hafu liha. Wace wani abin ce yafu shawarib wa juzzul abin juzzu shawarib wa afu liha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khaliful mushrikin, ku tsafa mushrikai. Wata ruwayar saba yahudu da nasara, ku cika gemun ku sannan ku rage gashin baki. In ce ku cika gemu, kaga ba maganar askewa. Al'amru bi shay'in nahyun an diddihi da malamai suke cewa, aka yi umarce ka da abu to ana cewa kakkai kishiyarsa ne. Dan da aka ce tashi, ma'ana ba a yadda ka zauna ba. In aka ce zauna, ma'ana ba a yadda ka tashi ba. Da aka ce tashi sai ka zauna, da aka ce zauna sai ka tashi, kaga wanda ya baka umarnin nan zai ga kare na masa wayo. Ya hana ka kenan ka zauna tunda ya ce tashi, ya ce zauna ya hana ka tsaya kenan. To wannan shine aka ce ka cika gemu, an hana ka aski, an hana ka ka aski. Saboda shi kuma gashin baki aka ce ka rage shi. Wannan shine abin da duka mazhabobi duka suka haɗu a kansa, na tsayar da gemu da kuma hana aske shi da kuma barin wato rage gashin baki.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyi Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa domin samun mafita. Za mu ɗora nan gaba kaɗan a cikin shirin, ku dakace mu.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. To tambayar mu ta gaba, malam, ta zo daga wanda yake cewa shi menene halaccin sayan abinci na dabbobi a adana, idan ya yi tsada mutum ya fitar ya siyar, kamar da ake na abinci wanda ya haramta?
Duk wani abin da bukatarsa, wato mutane suke da bukatarsa, a rashin samunsa zai sa mutane su shiga cikin damuwa, cikin matsala, to haramun ne sayan sa ɓoye. Ba wai sai abin da mutane suke ci kaɗai ba, abin da dabbobinsu ma suke ci a daidai yake da abin da suke ci, tunda sai dabbobin nan sun samu abinci sannan su samu abin da za su ci tare da dabbobin nasu. Saboda haka a ka'ida da malamai suke magana cewa dukkan wani abin da yake haja ce ta mutane, buƙata ce ta mutane, ba halatta wani ya saye shi ya ɓoye shi, sai in ya zanto abu ne wanda rayuwar mutane bata dogara a kansa ba. Amma kamar abincin dabbobi, wani abu ne da rayuwar mutane ta dogara a kansa. Baya ta yadda za a yi mutane su zauna ba kiwo, in kuma za su yi kiwo dole su zauna su nemi abin da dabbobin su za su ci. Saboda in ya zanto wani zai sai abin da dabbobin su za su ci, kaga wannan ya jefa su cikin takura da matsala da kunci, wannan baya halatta. Saboda haka duk wani abin da buƙatar mutane take kansa baya halatta mutum ya sayi shi ɓoye, sai abin da ya zanto da shi da babu shi mutane duk ba za su shiga takuruwa ba. To wannan dan kansa ya ka aje, ko kuma ana da shi da yawa ta yadda sayanka ba zai shigar da mutane cikin matsuwa ba. In ya zanto abu akwai shi isasshe a cikin jama'a har ya yi yawa, masu shi ma suna neman masu saya, in ka saya ka ajiye dan nan gaban an buƙata ka ci riba, babu laifi, saboda sayan kaɗin ba zai sa mutane su shiga matsuwa ba. Amma in ya zan abu kaɗan ne, kai kuma ka zo ka saye ka ɓoye, mutane su shiga matsuwa, sannan ka zo ka fito da shi, wannan ba halatta.
Sai saƙon Muhammad Adamu, shi kuma yake cewa tambayarsa game da kajin gidan gona ne da kuma kifin gidan gona da ake kiwo. Ya ce game da abincin da ake basu, ya ce ana haɗa abinci ne da jinin jaki da kuma kasusuwansa. Shi ne ke tambayar shi ya halatta a ci waɗannan dabbobin bayan sun ci wannan abubuwan, kuma ya halatta a yi cinikayyar wannan kayan abincin?
To ban sani ba, yana magana ne akan wasu wani nau'in abincin ko kwari yana nufin duk abincin kifi ana haɗa shi da jinin jaki da abin da ni na san maganar ba haka take ba. Wasu ma gidajen gonan duk su suke yin abincin kajinsu da abincin kifayensu, ba sa buƙatar masu je. To kana nufin duk sanda za su yi sai sun je sun nemo jinin jaki? Kaga ba na jin wannan. Wani lokaci akan yada jita-jita a game da abu, a ce ai ana sa kaza, ai da kwai kaza, akwai jinin, akwai kitsan alade, akwai kuma wanda ba haka ba ne. To muƙaddara ma a cikin nau'ukan abincin da ake ba kifayen akwai wanda hakan yake, ta yiwu watakila ko yana magana ne akan wani specific abinci wanda shi ya san shi haka yake, amma dai ba wai duka duk abincin kifi haka yake ba. Wasu na san manoma masu harkar kifi, wasu ma malamai ne, kuma su suke hada abincin. Ba na jin malami zai je riƙa kama jaki ko ya kasuwar jaki yana so jininsa don ya hada kifinsa abinci. To muƙaddara akwai nau'in abincin da ake ba kifi wanda a cikinsa akwai kashin mai ce kashin jaki. Kaga kashin jaki ba ya ga wahala ma akan jinin kashin jaki ko jinin alade ko wani abu irin wannan. Muƙaddara do akwai wannan. A dukkan wani abu wanda zai shiga jiki dabba ko wani abu ko abin nan ya saki kama ya canza, to hukuncinsa ya tashi daga asalinsa ya koma yadda ya koma, wato kamar da ya koma ta ƙarshe. Wannan shine malamai suke kira istihala, wato an yantaqila min halin ila hal, ya bar halinsa na farko ya koma zuwa wani hali na biyu. To in ya koma wani yanayi na biyu ba wancan na farko ba, to shike da hukuncinsa ya canza. Kamar misali a ce dabba ta ci mushen kaza ko ta ci mushen jaki ko wani abu na jaki ko wani abu da aka haramta, yayin da ya shiga jikinta canzawa yake, ba wai zama yake a yadda yake ɗin nan a mushen jaki ba ko a mushen kaza ko a jinin alade ko kashin jaki ba, a haka yake ta zama ba, a'a Zai canza ya rikide, Ubangiji zai markaɗe shi ya canza masa halitta ya koma kuma daidai da wannan kifin. Ba na jin akwai wani kifin da zaka siyo ka ce yana ɗanɗanin ƙashin jaki ko a'a wanda suka san jaki za su ce maka wannan yana warin jaki ko wani abu. Babu kifin da zaka samu shi a haka. Ko wanda ake ba su mushen kaji, in ka dan ka ci wannan kifin ba za ka ji wani alamar ɗanɗanon kaza a ciki ba, gaba ɗaya ya canza. Kamar kayan amfaninmu ne na gonaki, ganyayyaki da za a yi musu, za a sa musu taki, za a sa musu takin kashin shanu ko abin nan. Yayin da ya fito ya yi falo-falo ɗin nan nashi, ka ɗau lamsin za ka ji kashin shiga, ka ce kana cin kashin shanu ne. Gaba ɗaya ya canza ya koma kuma wani abu daban. To abin da ya koma shine hukuncinsa. Saboda haka koda ya ci wannan abincin ba zai haramta shi ba, ba zai zama shi ma in ka ci shi ka ci wannan abin ba. In ka ci shi ka ci kifi. Shi kuma kifi a yadda yake ba shi da wani hukunci bare ka ce ka ci yadda shi haram. Shi kifi akwai wani haram da halal akan kifi ne bare ka ce kakka haram, kakka ci yadda shi haramun, tunda abin nan haramun ne, kifi bai halatta ya ci ba. Babu wannan dokar. Saboda ka shi kuma da zaka ci ba wancan abin zaka ci ba, zaka ci ne wani abu da ya zo ya canza daga baya. Saboda haka dukkan wani abin da aka yi amfani da wani abu ko da na haram ne, aka shayar da ruwa ne ko wani abu ne, idan ya canza ya koma wani abu, to hukuncin da ya zo na biyu shine kamannin da ya fito da shi na ƙarshe shine hukuncin wannan abu.
To sai maganar cinikayyar kayan abincin idan ya zama haka ɗin yake.
A in ya zanto a kayan abincin kamar yadda yake faɗa ana haɗa shi da abubuwan da suke haramun ne, to ba halatta a yi ta'amuli da wannan a matsayin cinikayya, don abin da duk aka haramta cinsa an haramta sayar da shi. Inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Da abin da Allah ya haramta to zai haramta kuɗinsa. Ba halatta a yi amfani da shi wajen harkar kasuwanci. To amma ya kamata ya sani cewa ko a bincika kada a ɗauka duk wani abincin da ake ba kifi kuma haka yake.
To sai wannan yake cewa malam ya halatta a fidda wa riɗi da wake zakka, saboda ya ji ana cewa duk abin da aka noma in dai ba abinci ba ne ba a fidda mai zakka.
A to riɗi da wake ba abinci ba ne? Ya dufu ba abinci ba ne. Riɗi abinci ne, yana da mai, kamar yanzu a gurin Malikiya duk abin da yake da mai ana fidda masa zakka. Kamar zaitun ana fidda masa zakka, ana fidda masa zakka saboda man da yake ciki. Man da yake ciki da shi ake girki, da shi ake abincin da kake ci, saboda ka shi ma matsayinsa ɗaya da abinci wajen fitar masa da zakka. Haka nan wake shi ma ana fitar masa da zakka, sai dai a gurin Malikiya kamar riɗi ana fitar masa da zakkar mansa ne, wato in aka bayan an matse shi ya koma mai, to man za a fitarwa da zakkar wannan nisful ushri ko abin al'ushur ko nisful ushri, 1/10 ko kuma 1/20 na wannan abin da aka samu da bisa gwargwadon yadda aka noma shi. An noma shi ne da ruwan sama ko an noma shi ne da noman rani. In noman ruwan sama ne za a ba da ushur, za a ba 1/10, in kuma noman rani ne za a ba da 1/20. Amma duk ana musu abin nan, dukkan su abinci ne, duk abin da yake bin tare da abinci, wato abin da bayan abinci da ka sani, su shinkafa, su wake, su abin nan, su masara, su alkama da sauransu. To haka nan duk abin da ake inganta abincin da shi, wanda sai da shi abinci yake yiwa, to shi ma hukuncinsa ɗaya da abincin.
To sai wani yake cewa shi kuma malam shawara yake nema, ya ce ya kasance ko da yaushe yana cikin damuwa sosai tare da faduwar gaba idan ya ga kiran mahaifinsa. Ya ce hakan kuma dukkaninsu 'ya'yansa ma haka suke ji saboda tsananin zafi da faɗan shi, tare kuma da rashin ba da dama a yi shawara da shi har da matansa ma. To shi ne ke neman shawara yadda za su zauna da shi.
To na farko dai tunda har kun fahimci ɗabi'arsa da yanayinsa kuma kun yi hankali kun yi wayo, haka za ku ta lallaba shi. Idan akwai waɗanda sun girma ta yadda za su iya yi masa nasiha cikin hikima, ba laifi su riƙa yi masa nasiha, ko kuma su nemi wasu wanda suke manya da yake tare da su, shi uban nasu zai ji nasiha su, su riƙa masa nasiha suna jawo hankalinsa akan Cewa wannan ɗabi'a ba haka ya dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka ya kasance tare da yara ba, ba haka ya kasance tare da ƴaƴan wasu ba, ballantana ƴaƴansa. Ƴaƴansa yana nuna musu ƙauna, yana nuna musu soyayya, jikokinsa haka, haka nan ma ƴaƴan wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so tun yana yaro ma a riƙa abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo wajensa, shi Habis ibn al-Aqra, al-Aqra ibn Habis, ya ce ya nawa ne ‘ya'yanka? Ya ce ‘ya'yansa 10. Ka taɓa sumbata wanda? Ya ce a'a, mu ai ba ma sumbata. Ya ce to Allah subhanahu wataala baya son zuciyar da babu rahama a cikinta. So haka ana buƙatar mutum ya zanto mai rahama, mai tausayi. Da cikin tausayi jawo yara a jiki da nuna musu soyayya, da nuna musu ƙauna. An ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da jikokinsa Hassan da Husaini, irin yake jawo su da wasu ma daga cikin ‘ya'yan wasu, ke nuna musu ƙauna. To haka ya kamata mutum ya kasance da 'ya'yansa, ba ya zama kamar wani dodo ba da an faɗi sunan shi su lazana, da sun gan shi su firgita, in suna wasa suka hango shi su tashi da gudu su tsere. Wannan duk ba haka ya dace ba. Kamata ya zanto mutum ne mai tausayi, mai rahama, mai jin kai, mai jawo 'ya'yansa jikinsa domin ya nuna musu abin da ya dace, ya zanto ya zauna da su, ya hira da su, ya je daga bakinsu su ma su ji daga wajensa in sun yi wani abin da na kuskure cikin hikima ya nuna musu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance tare da wasu ma ba abin nan ba. Kuna tana hadisin Ibnu Abbas da zai hau jaki ya dora Abdullahi dan Abbas a baya yana yaro, ana ce hadisin ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillah yahfazka. Hadisi ne muna karanta shi al-arba'un an-nawawiyya. Annabi yana gaya wa Abdullahi dan Abbas yana dan ƙarami, sai sa ka ji a ce ya gulam, ya kai wannan yaron. Annabi yana masa wa'azi, yana masa nasiha. To in ya zanto yaron a firgice yake, a tsorace yake, yana ma zai matso kusa da shi har ya hau bayan wani abin hawa tare da shi. Annabi ya kasance yana yin wannan, yana cin abinci da su. Salamat ibn al-Akwa yana cin abinci, ga hannunsa yana yawo cikin kwanan abinci, ya ce ya gulam sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Ya kai wannan yaro, faɗi sunan Allah ka ci gaban ka, ka ci kuma abin da yake abin nan, ka faɗi sunan Allah ka ci da hannun dama kuma ka ci gaban ka. Kaga duk wannan in ya zanto yaro bai iya matsowa kusa da babba, bai iya yin magana a gabansa, bai iya yin hira da shi, ta ina za a iya samun wannan tarbiyyar ta samu ta shiga? Saboda haka su samu wani wanda zai ƙoƙarin nuna masa ba haka ya kamata yi ba, ba daidai ba ne wannan ɗaura fuska da razanawa da barazana a koyaushe da ke wa 'yansa. In a cikin su 'ya'yan akwai manya da za su iya masa wannan nasiha, in kuma babu, to cikin waɗanda suke makusanta same su su yi masa wannan nasiha ya daina. Su kuma 'ya'ya sa su lallaba shi a haka ne, babu yadda suka yi, ubansu ne, dole su ta lallaba shi haka har lokacin da za a rabu ko kuma Allah ya ganar da shi.
Na'am. To sai shi kuma ne yake cewa malam, ya halatta wajen neman yafiyar mutumin da aka yi wa laifi a ki bayyana masa nau'in laifin da aka yi masa karara saboda tsoron tashin wata fitinar?
Ya danganta wani irin laifi ne. In laifi ne wanda yake ya shafi haƙƙinsa, ma'ana wani wata dukiyarsa, to dole a mayar masa da dukiyarsa. Ba zai yiwu ba kawai a ce an maka laifi ka yafe mana. Yayin da aka kwashi kuɗinsa, mutum ne ya baka tsamana kana tsare masa kanti ko kana harka da kuɗinsa hada-hada, ka cutar da shi kuma ka zo kana cewa da Allah duk laifin da ne maka ka yafe mu. Shi ba zai taɓa kawo cewa a cikin dukiyarsa ka cutar da shi ba. Amma wani abu ne da ya shafi irdinsa, ya shafi mutuncinsa, ka zage shi, ka yi da shi, ka faɗi wasu miyagun kalmomi a kansa, ka yi masa ƙazafi a gefe bai sani ba, to wannan ba lalle ne sai ka maimaita abin da ka yi masa ba. Ka ce ai na ce da kai kaza, na faɗi kaza da kaza a kanka, na sifanta ka da kaza. Ba lalle ne. In ya faɗi haka watakila abin ma zai ƙara tarwatsewa, in sulhu ne, in gyara ne ma lokacin za a ƙara ma ɓata komai. Sauraka irin wannan zai iya faɗarsa a dunkule, sannan kuma ya ƙoƙarin ya gyara abubuwan da ya san ya ɓata a wani guri, ya ɓata sunansa, ya ɓata masa abin nan ɗinsa. To shi kenan sai ƙoƙari ya ga waɗanda duk suka yarda da maganganunsa a baya, ya yi ƙoƙari ya dawo da su da kan wannan fahimta.
To sai shi kuma saƙon Buhari Nusa daga gurin jihar Yobe yake cewa shin idan mutum ya je makabarta alhalin ba shi da tsarki, zai samu ladan da ake bayarwa ga wanda ya raka mamaci?
To waye ce in za a raka mace ta yi tsarki? Ba dole ba ne. Ka fito kana tafiya sai ka ga za a kai gawa makabarta, sai ka bi su. Ba sharaɗi ba ne sai kana da alwala. Abinda ake so ka yi alwala ita ce sallar. To.
To ka zo misali ba gurin sallar kuka haɗu da shi ba, a hanya kuka haɗu ɗan ɗauko, ko ka zo wucewa ka hango makabarta ana binne wani, ko kuma ma ba wannan ba, kawai ka shigo ne makabarta domin ka yi musu addu'a. Wannan duka baya buƙatar sai ka yi da tsarki, sai kana da tsarki za ka yi.
To sai shi kuma Shamsuddin Zabi yake cewa ya hukuncin shiga makabarta ga yara?
Idan har sun tasa suna da tamyizi, suna da fahimta, za su iya, ba za su tattaka kaburbura ba, ba su shiga su yi wasa ba, babu laifi dan an shiga da su an nuna musu abin da zai sa musu su taso cikin tsoron Allah da sauransu. Amma ya zanto yara ne da ba su yi wayo ba, ba su da hankali, za su shiga su tattaka kabari ko su yi wani abin da bai dace a gurin mutu, bai kamata su shiga ba.
To sai mai wannan saƙon shi kuma yake cewa malam, shin rubutu da ake wajen transfer na kuɗi daga banki zai iya zama makofin rubutu da ake wajen ba da bashi domin kafa shaida?
A'a, ba zai iya zama ba. Transfer daga banki, kai da ka bayar da bashin, kai ne kake rubutun shi, kuma wancan shi da aka ba bashin ake so ya rubuta da kansa, ko ya yi shifta, wato ya yi dictating ga wanda zai rubuta. Kai wannan za ka yi transfer ka bashi bashi, ai kai kake rubutawa abin da kake so ka rubuta. Kai kuma kai ne mai bayarwa shi. Ta kuma ayar da ta yi maganar rubutu cewa ta yi wal yumli lillazi alaihi alhaq, wanda a kansa shine ya ci bashin, shi zai yi imla'in abin da za a rubuta. Saboda kaga akwai bambanci. Sannan kuma shi rubuta bashi ana son a rubuta abin da aka karɓa, yawansa, bayan yawansa a rubuta in abu ne mai sifa, misali kayan abinci ne ya karɓa ko shanu ne ya karɓa ko wani abu, za a rubuta shanun da ya karɓa masu kiba ne ko ramammu ne ko 'yan shekara kaza ne. Duk sai an yi wannan bayani a cikin rubutun, saboda an tashi biya ya zanto waɗannan irin waɗannan da aka karɓa irinsa ake neman sa ya kawo. In ya kawo wanda suka fi su bisa ihsani babu komai, amma dai wannan su ne a wajibi a kansa. Sannan da sanda zai dawo da kuɗin, za a rubuta sanda zai da kuɗin, zai dawo da shi nan da abin nan watan Januwari, 1 ga watan Januwari na shekarar 2022. Kaga wannan da kai kake rubutawa a cikin abin nan, wannan transfer da kake rubuta, da kai za ka rubuta a ciki, wanda bai ƙunshi, duk bai ƙunshi, ba zai ƙunshi waɗannan bayanai ba. Saboda ka waccan takarda ce ake sannan kuma aka yi za a kafa shaida. Wastashiru shahidaini min rijalikum fa illam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Saboda kaga akwai shaidu, bayan kaga an gama rubuta kuma za a samu shaidu da za su yi shaida cewa eh, wane ya ba mu wani wane bashi na kaza, kuma akan zai da shi lokaci kaza. Duk wani abubuwan ba za su fito a cikin wannan transfer information din da ake rubuta ba.
To sai shi kuma mai tambaya na gaba yake cewa malam, idan mutum ya sayi littattafai ya raba wa ɗaliban ilimi domin wakafi ga mahaifinsa da ya rasu, da lokacin da suka karanta littafin zai samu lada, ko kuwa sai Alkur'ani ne idan aka bayar za a sami irin wani lada?
A shi in aka ce ilimi ana nufin ilimi gaba ɗaya, duk wani abin da zai ilimantarwa ne yana ciki, ba wai sai Alkur'ani kaɗai ba. Na sai littattafan ilimi, sai littattafan hadisi, Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, Fathul Bari, tafsirin Qurtubi, tafsirin Jalalaini, dukkan wani abin da in an karanta za a amfana, za a karu da shi, ko za a karantar da wani ya karu, yana ciki. Haka yana cikin abin da zai zama sadaka jariya.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, akwai wani sigar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya inganta wanda ba daga cikin sigogi na Ibrahimiya ba?
Na'am, sigar Ibrahimiya shine wanda suna Annabi Ibrahim ya fito a ciki, shi ake cewa Ibrahimiya. Akwai sigogin da babu suna Annabi Ibrahim. Mutum ya duba littafin Jala'ul Afham bis salati ala khairil anam na Ibn al-Qayyim, zai ga salatai da yawa wanda aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba na Ibrahimiyar ba. Hakanan in mutum ya duba Alqaulul Badi na Sakhawi, shi ma akwai wasu irin wannan. To haka ba wai kowanne salati ba ne ake cewa salatul Ibrahimiyya. Salatul Ibrahimiyya shine wanda suna Annabi Ibrahim yake fitowa a ciki.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, akwai wasu hotuna da suke yawa kafofin sada zumunta ana danganta su da manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar su takalma da takobi da sanda da dai sauransu. Shine ke tambaya menene ingancin irin waɗannan hotuna?
Wannan yawanci duk shaci faɗi ne.
Yawanci shaci faɗi ne. Abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari na farko dai ba su da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wasu tarkace da yawa ba, kuma waɗanda ya bari ɗin tun lokacin sahabbai sun yi ta kaffa kaffa da su, kowa ya zo hannunsa baya son ya fita daga hannunsa ya je hannun wani saboda albarkar da yake gani a tare da wannan abu. Za ga suna ɓoye kayansu, wasu ma za ka ga in sun tashi rasuwa ma su ce su a binne su da wannan, kamar Sahal ibn Sa'ad yana da wani taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani rida, mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo mutuwa wasiya ya ce an tashi a binne su tare. To sannan wasu suka tafi hannun khulafa na daulolin da aka yi bayan daular Abbasiyya, abin da daular Umawiyya, daular Abbasiyya haka. To wasu aka yi ta yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace, a wasu kuma duk a nan suka ɓace, musamman lokacin da Tatar suka yi mamaye a ƙasar musulmi, musamman lokacin da suka shiga Bagdaza. To duk wasu abubuwa na tarihi a lokacin duk sun lalata su, wasu kuma sun ɓace, wasu kuma sun shiga hannun da ba a san hannun wa suka shiga ba. So irin wannan a fito da wani tsirin gashi a ce wannan gashin manzon Allah ne, a yi ta yawo da shi a kwalba, wannan da yawanci shaci faɗi ne, ba wani wanda zai maka tabbas a kansa. Kuma harkar damfara da yawa ta shiga ciki, kowa ya ga dama zai iya sa wani abu a kwalba ya ce maka na manzon Allah ne. Ba wannan yawanci ba gaskiya ba ne. Akwai littafin Al'atharun Nabawiyya na Taimu Ahmad Taimur, littafi ne da ya rubutu akan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya babbari. To duk ciki yayi waɗannan bayanai wanda a ƙarshe zaka fahimci cewa da yawa daga cikin abubuwa da ake faɗa a yanzu zaka samu cewa ba gaskiya ba ne.
To malalla ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin she malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umari Jalemo, babban malamin a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.